Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 2 ga watan Jumada Awal, hijirar Annaba Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Nuwamban shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Idan ba a manta ba, wata rana 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya hito ya yi ƙazahe-ƙazahe, ya yi sherace-sherace ta hanyar goga kashin kaji ga zaɓaɓɓiyar gwamnatin demokuraɗiyya ta zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta hanyar danganta wannan gwamnatin da almundahana da dukkan wasu miyagun sunaye da ba su dace da ita ba. Me aka lura da shi? Cewar da Cani ya yi sun zo su kama mayya-mayyan barayi, ashe shi ne boss mai kaca. Yau za mu taɓo kaɗan daga cikin wasu miyagun al'amura gami da almundahana da Cani da shi da kwambaganin da ke rufa masa baya kenan suna ta aikatawa ido liƙe, ba su ji ba su gani, cikin ƙasar mu ta Nijar. Wagga ai ƙaramar harka cikin mayya-mayya mun yi mata taken Hafiz Gate. Wata babbar cuwa-cuwa ce ta cin amanar ƙasa gami da al'ummata wani yaro da ake kira da suna Hafizu Isuhu Dodo da Kwalanala Mai Daji kan na Cani suke nan suna aiwatarwa tsawon wata da watanni ta hanyar zara idanu gami da bumbunkari da barazanar liƙewa ko masu liƙe ga dukkan mutumin da ya ce za ya taka musu birki akan harakoki irin na banza da wayi da suke nan suna aikatawa. Da zarar 'yan ƙaramin magana ta shiga tsakaninka da Hafiz Gate, to ka bani ka lalace. Sai ya ɗauki talho ya gaya ma Mai Daji. Mai Daji ya ɗauki talho ya kira procureur ya zare mai ido ya kwatanta musu su ne yau kuma su ne gobe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka zalika polisai ba su tsira ba. Kai DPJ da kanshi ya shiga uku kawai dan ya so a tsaye da gaskiya da amana akan wata magana da ke tsakanin mutum da mutum, su sora kiris shi ma an liƙe shi. Bari mu zano kaɗan daga cikin irin badakkalar da duk ta faru tsakanin Mai Daji da wanga yaro Hafizu. Suna da wani salo na yin surfacturation, ma'ana a sa kuɗi masu yawa akan kwangiloli daban-daban, alhali da yawa daga cikin kwangilolin ma ba a aikatar da su ba, su ɗauki kuɗinsu. Ƙaramin misali, za mu fara da kamfanin Sonidep, inda ɗaya daga cikin 'yan uwan shi Hafizun yake a matsayin DG. A kamfanin Sonidep kin an ba wanga yaro wata kwangila da kuɗinta suka kama miliyan 3,000 na Faransifa. Sannan kuma an ba shi kwangiloli da yawa a kamfanin Sonidep, duk da kasancewa ba a aiwatar da su ba, kuma babu wasu kuɗi takamaimai da aka keɓe domin aiwatar da su, amma kuma suka ci suka canye, ba abin da ya sha musu kai. Idan muka gangaro a fada shugaban ƙasa, nan ma sun aiwatar da wata badakala tare da gamin bakin Kwalanal Mai Daji. An ba su wata kwangila ta sayan kujeru da tabuloli a fada shugaban ƙasa da aka sani da suna Présidence, inda kuɗin suka tashi miliyan 900 na Faransifa. Alhali binciken kwakwab da muka aiwatar a game da wannan lamari, ko kaɗan bai kamata a ce kuɗin waɗannan tabuloli da kujeru ya kai miliyan 900 ba. Sai kuma idan muka gangaro cikin ma'aikatar magajin garin birnin Yamai, nan ma sun gudanar da wata badakala irin ta musamman. A cikin merin birnin Yamai an ba su wata kwangila da kuɗinta suka kai miliyan 1,000 na Faransefa domin su ba da carburant, ma'ana makamashin man fetur. Da muka zurfafa bincike a cikin ma'aikatar magajin garin, mun samu wata facture da samanta dududu kuɗin yawansu bai wuce miliyan 8 na Faransefa ba. Ita ma aka sake ta, aka mata kwaskwarima, aka girmamar da ita, sai da kuɗin suka kai miliyan 49 domin neman tabarikin Mai Daji da ɗan kurkutun shi da aka san da suna Hafizu. Al'amarinsu bai tsaya ga farautar kuɗin ƙasa kaɗai ba, har da harkar tsakanin mutum da mutum suna amfani da ƙarfin iko domin su ci karensu ba babbaka. Wata matsala irin ta mutum da mutum ta shiga tsakanin shi wannan Hafizu da wani yaro da aka fi san da suna Ari da kuma abokin shi Anwar. Magana sai da ta kai feji. Tare da taimakon Mai Daji aka mara ma waɗanga yara ƙyaure, sai da suka yi kwana 2 da kyat da jibin goshi aka samu aka sasanta wannan magana. Magana ce da ta shiga tsakanin shi da wata yarinya, abin har ya zama batun aure. Hafizun yayyo kuce, aka zazzare ma yarinya idanu, ba ta son shi Hafizun, amma da ƙarfi da yaji aka cilasta mata sai ta so shi Hafizun. Abinda ma yassa aka liƙe Arin da Anwar, saboda sun ce kuɗin da ta ci gare su, tunda babu magana aure, a rama musu kuɗinsu. Kikikaka ta kici ta kicanyewa, sai da aka sayo uwayen wannan yarinya akan magana. Kai karewa da ƙar, sai da aka nemi gudunmawa ɗan sabo da yi Bala Arabe na DGDSA, inda aka yi wata yarjejeniya akan cewa ba a ƙara ta da wannan zance. Kai in taƙaice muku zance, Hafizu da mai gidan shi Mai Daji sai da suka yi abin da ake cewa tuwon girma miyar shi nama, tsananin sun kware wajen iya cin hanci da rashawa, saboda shi uban waga yarinya har mukami ma aka bashi na SJ na komin ta ɗaya cikin da'irar birnin Yamai domin gar a ƙara ta da wannan zance. Haka al'amarin ya kasance ga Ari da abokin shi Anwar, ba su da abin da suka iya yi sai dai su yi kuka, hawaye su tsiyayo ga idanun da Allah kore musu. Akan wani al'amari na daban, Mai Daji da Hafizu sun ƙware wajen cuwa-cuwa ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, saboda hadda alaƙa suka ƙulla da su da wasu Sinawa, tunda ba za ku taɓa rasa jin labarin wani kamfani da ake kira da Wanda Group. Haraka ce da ta haɗa Mai Daji, Hafizu da wasu Sinawa cikin wasu harkoki na badakala iri daban-daban na samun kuɗi. Abin da kowa ya sani ne, polisai ba su tsira ba, jujoji ba su tsira ba, saboda duk wanda ya shiga hanyar Hafizu to bai tsira daga amara mai kyaure ba. Mayya-mayyan polisai sun san Hafizu saboda ya musu ijiya, ya musu barazanar liƙewa, wasu ya ce za a kore su. A cikin hukumomi daban-daban na ƙasar nan sun san Mai Daji da Hafizu saboda suna karyawa inda ba gaba. Duk wanda ya so ya nuna masa taurin kai, sun lashe takobin sai sun ga bayan shi. Shari'u da yawa suka sa aka marɗa, aka karya inda ba gaba. Kai juju babu abin da ka iya. Wanda suka yi niyya a liƙe, a liƙe shi. Wanda suka yi niyya a ƙyale, a ƙyale shi, ko laifin da ya aikata ya kai girman duk duniyar ga. Kuma waɗanga ƙanana ne daga cikin mayya-mayyan almundahana da cuwacuwar da Mai Daji da Hafizu suke nan suna aikatawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Ashe Cani kewaye yake da mayya-mayyan barayi, abin da ke tabbatar da cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. Ba Hafizu da Mai Daji ba kaɗai ne, akwai Ibro namu mai tanan acid wanda ya sha pave daga Losa Gungu sai bakin ƙofar gidan shi. Har Ibro ka hito kana gaya ma mutane cewa wai kai abin da ke maka ciwo, wai a ce Cani da kwambaganin da ke rufa mai baya. Ibro, cikin kwambagani kake, saboda daga cikinku babu wanda ya amsa sunan shi na soji tantagarye shi. Akwai wani daga cikinku wai wanda ya ce shi abin da ke bata mai rai a ce musu angulu da kan shamuwa. Angulu da kan shamuwa kuke saboda ku 16 'yan siyasa ne tantagaryarsu. Kai kuma Sidi, wanga mai kashin gobara safar famfi da aka sa a matsayin DG na OPVN, jiya an baka miliyan 20. Ka hito ka rance da Allah ka ƙaryata wannan magana. Jiya shin ba a baka miliyan 20 ba matsayin cin hanci don ka ba da wata kwangila ta sayan shinkafa? Duk wanda ya sata sai mun kwaɗe shi, duk inda kuka shiga sai mun kwalkwalo ku. Abin da muke so 'yan ƙasa su lura su gane. Fallasa waɗannan sunaye ko bayyana jerin wasu sace-sace da ake nan ana aiwatarwa nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar. Mun bayyana ta ne domin 'yan ƙasa su lura su gane, su gane gaskiya al'amari, su san menene ake nan ana aikatawa cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Bayyana jerin waɗannan abubuwa irin na cutar Nijar ya zame mana cilas, ya zame mana wajibi. Ba haraka ce tsakanin mutum da mutum ba. Duk wanda ya ga an zalunci Nijar ya yi shiru ya ƙyale, to Allah ya gane shi ya kuma san shi. In mun zalunce ku, Allah hidda muku hakkinku. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.